Ta da ma wasu al'ummar ƙasar ke nuna shakku kan kiran da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma sai da yawo ta yi wa ƙasar na koma cikin 'yan uwanta na ECOWAS ɗin, inda suke cewa da walakin goro a miya, duk da cewa al'ummar ƙasar na ci gaba da ɗanɗana kudarsu a dalilin takunkumi da aka ƙaƙaba wa ƙasar bayan ficewa daga ƙungiyar, inda ta kafa wata sabuwa mai suna IAS, wadda ta haɗa ƙasashen Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani bayan taron ECOWAS ɗin a ƙasar Cote d'Ivoire.
Tun da a taronta na baya da ta yi a cibiyarta da ke birnin Abuja na tarayyar Najeriya, ƙungiyar ECOWAS ta sha alwashin lallashin waɗannan ƙasashe uku don ganin sun dawo an ci gaba da tafiya tare don haɗin kan ƙasashen da ci gaban yankin, tare ma da shan alwashin samar da sauye-sauye a ƙungiyar. Kuma wannan kira na majalisar dokokin ƙasashen na ECOWAS ya zo bayan kammala taron da majalisar ta yi a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, inda wani kwamitin dattawa zai yi ƙoƙarin shayo kan waɗannan ƙasashe uku. Sai da ɓangaren masu sharhi kan tafiyar ƙungiyar ta ECOWAS da ma IAS ta ƙasashen uku, ta bakin Malam Isufu Bubakar Kado, ya kamata fa a yi taka tsantsan da wannan sabon batu da ya bijiro.
To, ni gana gani wannan tsarin bai yi ba, su sake dai wani nazari, su sake wata shawara su gani, amma ba a ƙasar Cote d'Ivoire ba za a je a ce a yi sulhu. Ƙasar da ta nemi ta hambare wannan milkin guda uku. Cikin wannan rudanin da ake yi suke so su jawo hankalin masu ƙasashe waɗanga na Alliance des États du Sahel don su hana ruwa gudu. Su waɗanga ƙasashen uku sun yi niyya za su ƙanƙaro kuɗin su, kuma akwai ƙasashe masu son shiga, kaga Chad na son shiga, Togo na son shiga.
Sai dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar na ganin cewa lalle shi sulhu abin yi ne, amma kuma sabili da dalilai na tsaro ya kyautu ko da ƙasashen uku za su koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS a shimfiɗa sharuɗa masu ƙwari.
Ina ganin in aka ce sulhu wata magana cewar take da mahimmanci a addinance ma. To amma a nan wurin na cewar CEDEAO tana neman sulhu na ƙasashen nan guda uku su dawo, ko da za a yi sulhu dole ita CEDEAO sai ta gwada mu cewa duka ƙasashen guda ne. Baiwa a cikin tahiya ya zamanto ni in ne lehi lehi ne, amma wani a cikin tahiya kuma in yi lehi ba lehi bane ba.
To gaskiya mu yanzu shahara da muka ba su ga shugabannin mu ƙasashen ga uku, Niger, Burkina, Mali, a buƙatar koma sai yawo muke ba sai an samu shugabanni wanda suka san ciwon kansu, suka san ciwon ƙasashen su, ciwon talakawan su, sannan mu koma sai kuma sai da yawa ma ba a koma, to sai an wace ta a sake mata sabon tsari wanda ya shahe mu mu 'yan Afirka kaɗai.
Sai dai tun lokacin da aka samu rashin jituwa tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da ƙasashen uku, ciki har da jamhuriyar Nijar, malaman addinin musulunci na Najeriya da Nijar sun jajirce don ganin lamarin bai kai ga shafar zamantakewa ta al'umma ba. Kuma har yanzu a wani mataki na ƙarfafa wanzar da zaman lafiya da tsaro tsakanin al'umma, gamayyar ƙungiyoyin addinin musulunci na Reda suka kira wata babbar haɗuwa ta wa'azi da ta shafi ƙasashe da dama na ECOWAS a ranar Asabar mai zuwa. Kuma a cewar Sheikh Muhammadu Usman, ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar ta Reda, ƙarfafa zumunci da zamantakewa tsakanin al'ummomi shine suka sawa gaba.
Ba bambanci tsakanin iyaka ko boda ko ƙasa da ƙasa ko launin fata, innamal mu'minuna ikhwa. Wannan shi yasa muka kira hatta bayan mun gayyato jihohi daga cikin ƙasa ko muka gayyato makwabta Najeriya, Somalia, Burkina Faso, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, waɗannan duka mu haɗu mu ƙarfafa juna a cikin wannan manufa ta mu. Dan mu nuna mu juna cewa a musulunci ba bambanci tsakanin ƙasa da ƙasa, ko da an samu wani rashin fahimta daga waɗansu daga cikin shugabannin waɗansu ƙasashe, to mu nuna mu juna cewa su 'yan ƙasar ba ita ce manufarsu ba. Mabiya talakawa manufarsu shine su dukkan su ɗaya ne, suna goyon bayan juna akan duk abin da yake alkhairi ne da ci gaban juna.
Abin jira gani dai shine matakin da wannan kwamiti da zai yi sulhu tsakanin ƙasashen uku da kuma ƙungiyar ta ECOWAS zai ɗauka don ganin hakarsa ta cimma ruwa a daidai lokacin da ake ci gaba da zargin ƙungiyar ta ECOWAS da zama 'yar amshin shata ta manyan ƙasashen yamma. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To ma sauraro, kada ku sha'afa labaran da rahoton na.